Ya ce da a ce duk duniyan nan tawa ce, abin da yake cikin duniya nawa ne, da zan fanshi kai na daga magagin zafin mutuwa lokacin fitar rai. Waja'at sakratul maut bil haqq dhalika ma kunta minhu tahid. Lokacin da magagin mutuwan ya zo da gaskiya, jama'a, mutuwa ta da magagi, Allah ka ba mu da sauƙi. Wani in zai mutu sai ya yi kashi saboda magagin mutuwa, wani sai ya yi fitsari, wani sai ya yi amai, wani sai ya yi bige-bige, wani sai ya yi cije-cije saboda fadda rai. Allah ka ba mu da sauƙi. Sai ya ce wa ma za ka walhamdulillah an akuna ra'aytu illa khaira, an akuna ra'aytu illa khaira. Amma wannan ba zai yiwu ba. Amma duk da haka alhamdulillah ban gushe ba, abin da nake gani a ƙarshen mutuwa ta sai alheri. Na farko dai kashe ni aka yi. Duk wanda ya kashe ka ya rage maka matsala. Duk wanda ya kashe ka bisa zalunci amma ya rage maka matsala. Shi yasa kullum nake mamakin mutanen da za su zo kawai da bindiga, ba wanda ya musu komai, su yi harbi, su tada ƙauye, duk su kashe su. Ni na rasa gane wannan abin, menene wannan mallima? Na rasa gane wannan, me dalilin wannan abu? Mutanen nan ba kai ka halicce su ba, sannan ba wanda ya maka komi, ba su ma san ka ba. Kawai ka zo ka sa bindiga ka kashe su ka tafi, shikenan, kamar kai din ba ka mutu ba. La ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam. Ta'ala. Duniya nan ka mutu ma baka kashe kowa ba, yaya? Zunubai gabar da yamma, kudu da arewa sun mana yawa. Ka ji da laifukan da suke mana tsakaninka da Allah, bare laifin kashe wani. Kawai ku zo gari da bindiga ku kashe kowa ba dalili, honorable, ko kuma don siyasa sai a ce sai an kauda wane sannan za ka iya ci zaɓe. Don me? Don me? Me wa ke ka? Baka in baka hau mulkin ba mutuwa za ka yi. Yanzu da baka mulkin ba, baka rayuwa ne? Baka cin abinci, baka shan abin sha, baka hawa mota, mene da ciki da wai? Kai. Faqala Ibn Abbas, wa in qultu in nace to fa jazakallahu khairan. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce to.